Kake ɗauka na Ali Dawayya? Eh, a kawo kujeru da Allah ɓare su ciyaman. Ali Dawayya, na farko ka daɗe a cikin wannan masana'anta, ana kuma bugawa da kai, kuma ana ta ƙoƙartawa da kai har kawo matsayin yau ɗin nan. Wannan lokuta ana daidai gwargwadon yi da ku. Ko za ka iya ba mu ɗan takaitaccen tarihinka, menene ya baka sha'awa ka shiga wannan masana'antar?
To, gaskiya da farko dai sunana Ali Ibrahim, ni ɗan Jos ne. A Jos aka haife ni, kuma iyayena duk suna can.
Gaskiya ne.
Ta dalilin harkar fim, wana ɗan uwana marigayi Ahmad S. Nuhu ya ɗauko ni tun daga Jos muka dawo Kano da zama.
Haka ne.
Kuma na zo nake ƙarƙashin babban jarumi, wato Sarki Ali Nuhu.
Sosai.
Gaskiya ne.
Shi ne uban gidana, kuma ya min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a matsayinsa na wanda ya zama uba a gare ni. Kuma har gobe ina alfahari da shi, tunda ban daɗe ma da gama sabon fim ɗin shi ba mai suna Bana Bakwai.
To, Ali Dawayya, bayan ka ba mu wannan tarihin wanda suka kawo ka wannan masana'anta, banda su ɗin, wanne irin ƙalubale ka fuskanta kafin har ka kawo kan irin wannan nasarar da ka samu?
Eto, a rayuwa dai duk ɗan adam in dai yana rayuwa a doron ƙasa, to dole sai samu ƙalubale, walau alkhairi ko rashinsa.
Haka ne.
A zamana a Kano akwai lokacin da na yi wani fim, don ni producer ne sosai. Na taɓa yin wani fim mai suna Faraga, wanda wannan fim ɗin muka yi da ni da su Mansur Sadiq, su Falalu Dorayi, su Tijjani Asase da dai sauransu.
Eh, gaskiya ne.
Ya kai na har zuwa gidan yari.
Eh, na ga wannan fim ɗin, tsohon fim ne. Gaskiya ne.
Kana da gaskiya.
To, bayan nan Ali Dawayya, ko za ka iya gaya mana a matsayinka na producer kuma a matsayinka na jarumi, za ka iya ba mu takaitaccen tarihin fina-finai nawa kai, kuma a fina-finai nawa al'umma suka sa ka wannan duniya ta ganka, wannan kuma kai producing da kuɗinka? A matsayinka na producer, za ka iya gaya mana wannan fina-finai nawa kai?
Eh to, gaskiya dai akalla na yi fim ya kai kusan guda 15 a matsayina na producer.
Wannan kai da kanka.
Irin su Aki, Faraga, Sai Na Ga Ali, Zafin Nema, Kwamacala da dai sauransu. Kuma gaskiya a cikin fim ɗina ba fim ɗin da nake so kamar Sai Na Ga Ali.
Kamar Sai Ka Ga Ali.
Yawwa.
Dala jama'a ku tafa masa. Eh, to bayan nan Ali Dawayya, lalle ka yi ƙoƙari da irin wannan fina-finai da ka lissafo. To, a fim ɗin Ka Ga Ali, na ga one ɗinsa amma two ɗin ban gani ba. Kowane irin menene ya baka sha'awar lalle ka kashe kuɗin ka kai fim akan Ali Nuhu, akan Sai Ka Ga Ali?
Eh to, kamar yadda na faɗa dai, Ali gidanmu ɗaya, domin ko tare muke bacci a gidansa, mu kwana mu tashi.
Haka ne.
To, tun kamun in fara acting a fim, duk fim idan aka ga sunana sai dai a nuna a rubuta sunana a matsayin mai yin haske, ma'ana light man. To, ina yawan ganin mutane, wasu daga Nijar, wasu daga garuruwa, su ce sun zo neman Ali, kuma ma bai san da zuwansu ba. To, a nan ne na samu idea da ya kamata a ce na yi fim mai suna Sai Na Ga Ali.
Sai Ka Ga Ali, gaskiya ne. To, ka yi ƙoƙari. To, bayan nan a fim ɗin ka ga Alin koko baka gan shi ba?
Eh to, gaskiya dai har aka yi aka gama fim ɗin nan ban gan shi ba.
Baka ga Alin ba, a haka ka koma ƙauye. To, wannan darasi ne kenan da masu ɗaukan kaya su tafi Kano suke he sun ga jarumi kenan.
Wannan ya zama darasi ga yawansu, kayi ne don al'umma, saboda su kansu jaruman ba su da lokacin kansu da za su tsaya su gana da iyalansu. Kullum suna ɗawainiyar aiki, yau ba su wannan gari, gobe ba su wannan gari, jibi ba su wannan gari. Wannan darasi ne ga al'umma da suke barowa gida su ce lalle sun je sun ga jarumi ko jaruma. Sai ka gama zaman kama baka san jarumin takamamme a Kanan yake zaune ko a Kaduna yake ko kuwa a wanne gari yake zaune. In ma yana Kanan a zaune, watan nawa baya wannan Kanan.
Gaskiya ne.
To haka Ali Dawayya, mun gode da Allah. Jama'a, ba Ali Dawayya hannu. Eh, to Ali Dawayya, zan koma kan Aisha, Hajiya Aisha Indo. Ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma an daɗe ana bugawa da ita, kuma har kawo yau duniya tana yi da ita. Da haka Aisha, za ki yi haƙuri kamar yadda kike fitowa duniya take ganin ki yanzu, kuma za ki gaida al'umma a zahiri ba baɗini ba.
To jama'a, ina muku fatan alheri.
To Aisha, kin daɗe kina fina-finai kuma kin daɗe a wannan masana'anta. Ko za ki gaya duniya ke mutumiyar ina ne?
Ni haifaffiyar 'yar Maiduguri ce.
To, ke yar Maiduguri ne? To, a Maiduguri wacce anguwa?
A Polo Jiddari.
Ha?
Polo Jiddari.
Ah, eh, akwai ɗan layin gano ba na anguwan ne. Eh.
Ere ina ce?
Eh?
Ere ina ce?
Gaya masa.
Maiduguri.
Ke kare kuka zo ko kuna da yawa?
A ita kaɗai ta zo.
Ba to da sauƙi.
Eh, to Aisha, ko menene ya baki sha'awa ya baro da ke wannan tafiya har kika zo Kano kika shiga wannan masana'anta?
Gaskiya tun ina secondary school ina sha'awan Hausa.
Gaskiya ne.
So na dai pursuing dream ina har Allah ya sa na fara Hubbi shine
Ha? Eh, kina ɗan tsaye da microphone ɗin.
Hubbi shine farkon fim ɗina.
Hubbi. Eh, kun san Hubbi ko? Fim ɗin Hubbi. Akwai waƙoƙin Hubbi, ka nemo min su da Allah. Da Allah ku tafa mata. To Aisha, tun kina secondary school ke sha'awar kallon fim ɗin Hausa. To ya aka yi daga sha'awar kika taho Kano? Ko a Maiduguri kika soma?
Ina zuwa Kano saran kaya ina kai Maiduguri ina saidawa, sai muka haɗu a wurin Isa West.
Ah, Awal Isa ba a rangi kenan. Eh, ai ba a rangi abokin mu ne ai.
Sosai.
To daga nan da kuka haɗu da Awal Isa West, sai ina ya dakatar da ke?
Sai ya haɗa ni da Adam Zango.
Sai ya haɗa ki da Adam Zango. To bayan ya haɗa ki da Adam A Zango, daga Adam A Zango shi kuma Adam A Zango a ina ya dakatar da ke?
Adam A Zango ya yi magana da iyayena, suka ce sun yarda in yi fim, sai ya sa ni a Hubbi.
Sai ya sa ki a fim ɗin Hubbi, shi ne fim na farko. To bayan Adam A Zango ya sa ki a fim ɗin Hubbi, wanne ƙalubale kika fuskanta kafin ki gama wannan fim ɗin na Hubbi? Kuma bayan kin gama shi zuwa ci gaba, wanne nasara kika samu?
Abin da ya ban tsoro a Hubbi, ba taɓa ɗora min kyamara ba sai a wurin waƙa, kuma ni da Ali Nuhu.
Ke da Ali Nuhu waƙa?
Eh.
Kuma sai abin ya razana ki, kuma dama sarki ga kwarjini.
Yawwa.
Gaskiya ne. Da Allah jama'a ku tafa mata. Eh, to bayan an gama waƙar Aisha, waƙar an samu abin da ake so?
Eh to, wannan tambayan zan yi ma 'yan kallo ne.
Gaskiya, tunda sun kalla ba. Da Allah dan man mai quality, kana da bidiyon waƙar Hubbi a nan? To zan nemo bidiyon gobe, yanzu kuma kamun ka nema man audio. Eh, to bayan nan Aisha, sai kuma aka ci gaba da harkar fina-finai bayan fim ya shiga duniya. Kuma wane irin ƙalubale kika fuskanta jama'a, sannan wane irin nasara kika sa, wane irin yabo kika samu ga jama'a?
Gaskiya yabo kan ana samu. Kalubale kuma ka san ko mai mutum yake a rayuwa ya fuskanci ƙalubale kala.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, dan ko kullun saukar Qur'ani 60 zaka yi kai wani ya zarge ka wallahi.